Ta ƙara yaye sababbin ɗalibai na Gendarme National a ranar yau Litinin, wanda aka yaye su bayan ɗaukar tsawon watanni suna famar ɗaukar horo a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Dandazon al'umma cikin gari ne wanda suka zo su ba idansu abinci da 'yan jaridu, haka zalika da shugabannai, wato mahukunta na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, su ne suka halarci rantsar da wannan sababbin ɗaliban na Garde Nationale. Adadinsu ya kai 2,002, wanda daga cikinsu akwai 187 wanda dukansu mata ne, ragowar kuma matasa ne masu jini a jika. Wannan ba shine karo na farko ba ƙasar ta Nijar tana yaye sababbin ɗalibai makamantan haka, sai dai wannan shine karo na farko a 'yan kwanakin nan da aka yaye jami'an tsaro na gendarme kenan. Baya da haka kuma shugabanni da dama, irin shugabannai masu riƙe da makami da kuma kula da harkokin tsaro na cikin ƙasar, sun ziyarci yaye wannan sababbin ɗaliban, wanda a gaban tutar ƙasa aka rantsar da su. Haka zalika suka ɗauki alƙawari kamar yadda na gabansu wanda suka gabata suka ɗauka domin tafiyar da aiki ba tare da kama hannun yaro ba na tsaron ƙasa da kuma ba da abubuwan da ƙasa take buƙata. Akwai irin su Sallau Barmo da kuma irin shugaban rundunar tsaro na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda shi ma ya halarci wannan taron. Baya da haka kuma akwai irin su Colonel Ibro da dai makamantansu, duk sun halarci wannan taron. Haka zalika uwa uba shugaban rundunar tsaro na ƙasar ta Nijar Salifou Mody shine ya jagoranci rantsar da sababbin matasan ɗaliban wannan na Garde Nationale. Sababbin matasan sojojin ba su ɓoye farin cikinsu ba na zuwan wannan ranar da suka ɗauki tsawon watanni 12 suna neman jiranta, wato suna dakonta. Sun bayyana irin farin cikinsu ta ɓangaren nuna waƙe-waƙe da kuma irin waƙoƙin nan wanda matasan sojoji suke yi lokacin da aka yaye su, wanda suke nuna irin farin cikinsu da jin daɗinsu da kasantuwarsu sababbin ma'aikata na ƙasa, wanda dukkansu yawanci suna da alfahari, haka zalika tun ƙuruciya suke da burin shiga wannan aikin. Sai dai a wannan lokacin ne suka samu damar cika burin nasu, wanda daga yau bayan rantsar da su da aka yi gaban tuta ta ƙasa da gaban iyaye da 'yan uwa da abokan arziki da kuma shugabannin mahukunta na ƙasar. Bayan alkawarin da suka ɗauka na kare ƙasa da yin aiki tukuru, sun bayyana irin farin cikinsu kamar yadda za ku gani yadda suke nunawa da irin wasu waƙe-waƙe makamantan wannan.
Daga wannan tasha ta Zinder TV 24, muna ma matasan sababbin sojoji da ma ma'aikata baki ɗaya na ƙasar mu Nijar fatan alheri da fatan su yi aiki cikin farin ciki da ƙoshin lafiya, kuma muna musu fatan kasancewa cikin farin ciki da matuƙar sa'a a duk lokacin da suka fuskanci wani al'amari. Muna fatan ya kasance suna da farin ciki da kuma kwanciyar hankali. Allah mai kowa mai komai ya ba su ikon tafiyar da aikinsu cikin tsanaki kamar yadda suka ɗauki alƙawari. Wannan shine fatan da muke musu daga.